Salamu alaikum warahmatullah. Maƙiyan ƙasa ba su gajiya, kuma mu ma ba zan mu gaji ba da tona musu asiri. Abdu Fagui da irin su Muhammad Ngade. Jiya na yi wani bidiyo na sojawan Italy da suke cikin Niger, tunda hafsashen rundunar sojawan tsaro na Italy ya zo ziyara a Niamey. To sai na ce in ɗan dakata kayan saki wannan bidiyon in ga maƙiyan ƙasa mai zasu yi, kuma wallahi maƙiyan ƙasa kullum on time, ba su jira. Fagui ya sauke a cikin shafin shi na Twitter X wai mun kori sojawa na ƙasashen waje, amma kuma har yanzu akwai sojawa na ƙasashen waje a cikin Niger. Yaudara ce wanda za su kawo mana ko kuma suna so su tado wani ruɗani. Labarin shine na cewa Chef d'état-major de défense na Italy, hafsashin rundunar sojawan tsaro na Italiya, ya sabka Niamey. Suka ce bayan hari da aka kai a Niamey, ya je diba sojawan Italiya da suke Niamey, da suke cikin wannan base kin San'en, wanda yana cikin wurin da aka so a kai hari lokacin da 'yan ta'adda suka kai hari a Niamey, a hilin jirgin Niamey. Amma abun da Fagui zai iya gaya muku, su ne lokacin suna siyasa suka kawo sojawan Italy. A 2018 wani abu da ake kiran shi Mission Italienne, na kaman definition kin da Italiano ne, ba Italiano na iya ba. Miss ne, haka nan ne ake kiran su, su ne suka zo suka zamna a cikin Niger. Lokacin mulkin 'yan tarayya ne a 2018 aka sa wani yarjejeniya tsakanin Niger da Italy, aka yi direct cooperation na cewa sojawan Italiya za su zo su ƙara kama ma Niger wurin koya ma sojawa, ƙara entraînement kuma da wurin ba da renseignement da sauransu. Shine har lokacin ma aka ba su wuri suka zamna. Da zuwan CNSP suka zo, akwai sai muka gani mun kori sojawan Faransa, mun kori sojawan Amurka, mun kori har akwai sojawan Union European da sojawan ƙasar Germany. Me yasa Niger ta koyi wa'annan sojawan daga ƙasanta? Saboda lokacin sojawa ne na ɗaya, base American da take ciki bata tsaron Niger, kenan bata da amfani, shi yasa ta tafiyanta. Na biyu, Faransa ta tashi kai tsaye ta ce tana so ta kawo mana yaƙi, shi yasa aka kore ta. Union European, ƙungiyarsu da take zama, sai aka gano da cewa suna tallafa ma 'yan ta'adda. 'Yan Almanya da aka kore su, sai ya zamanto da cewa sharuɗai sabo da CNSP ta sa na cewa in za su zamna su ta yi ne da ƙa'idodin Niger, suka ce ba su yarda da wannan ƙa'idodin. CNSP suka ce musu to su kwashe su tafiyansu. Ƙasar Italy da sojawanta da CNSP suka zo ba su yi mana wani taurin kai ba, ko na diplomasiya ko kuma barazanan su yi mu'amala da 'yan Faransa da a kawo mana yaƙi da sauransu. Suka zamna suka ci gaba da cooperation kinsu, suka yi mu'amala. Kuma ta yi har shuruɗan da CNSP ta sa kenan na cewa duka sojawan da za su zamna za su yi mu'amala ne kamar yadda Niger take buƙata a tsare ta, ko kuma mu'amala wanda muke amfana da ita. Sojawan Italiya ba su yi wani taurin kan ba, sai suka ci gaba da zaman su, ba wai sababbin zuwa ba ne. Ƙarin abin da kullum ya kamata mu gane, coopération militaire, mu'amalan soji da soji, babu a duniya ƙasar da ba ta yin ta. Ƙasar Amurka da kanta, ko China, ko Rasha, ko su Faransa, Union European king, ko wasu manyan ƙasashen Larabawan, babu ƙasan da bata mu'amala na tsaro tsakaninta da wata ƙasa daban, kuma babu ƙasan da bata iya tarban wasu ƙasa sojawa étranger su riƙa zo mata don su ƙara mu'amala da ƙarin hulɗa na tsaro. Union European gaba ɗayan shi, wanda a yau a can ne su Fagui da su Ingade suka je suka ɓoye, duka suna dogaro a tsaro da rahama ta ƙasar Amurka. Ƙasashen Larabawa gaba ɗayansu suna rayuwa ne a ƙasar rahaman Amurka. Japan, idan kuna ganin ƙasa kamar Japan wanda yau ana gani tana da tsaro ta ci gaba sosai, tana kwanciya ne a ƙasan rahaman ƙasar Amurka. Amurkan da kanta tana mu'amala da sauran ƙasashe ita ma don ta riƙa zuba sojawanta a can don ta riƙa tsaron kanta. China da Rasha ba sai mun faɗa muku ba, kun gani duka kwana biyu uku suna mu'amala don su ƙara ƙarfafa tsaronsu. Kenan kan mu bari a yaudare mu wai dan wasu sojawa suna cikin Niger mu riƙa cewa ai kamar sojawa mu sun kasa ne. Wannan yaudara ce da ƙarya da ake so a kawo mana. Kowace ƙasa, kamar yadda kake hulɗa da mu'amala ta diplomasiya, ta kasuwanci, ta lafiya, ta ilimi, ta bunƙasa arziki, haka kake mu'amala da cooperation ta tsaro tare da ƙasashen da kuke amfana da su. Kullum dai kam maƙiyan ƙasa suna ƙara hiddo kansu, amma dole mu gane na cewa fa wa'annan suna yaɗa labaru ne don su yaudare mu, don su nuna mu da cewa sojawan mu sun kasa. Amma insha Allah tare da Goyon bayan 'yan ƙasa za mu kama ma sojawanmu, kuma sai mun hita mun samu 'yanci, mun bunƙasa ƙasarmu bi iznillah. Da fatan su ma hukuman za su kama a gyara ƙasa, a bunƙasa ƙasa cikin adalci tare da 'yan ƙasa insha Allah. Sai mun haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.